Sai ya aure ta dole. Sai ya aure ta dole, littafi na 48. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da manu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Sai ka aure ta dole, littafi na 48. A littafin da ya gabata, littafi na 47, mun dakata ne daidai inda kwanan mu 3 a cikin cell, ban ci ba ban sha ba, dan duk abin da aka kawo bana ci, yunwar ma fa bana jin ta. Tashin hankalin da nake ciki ne ya girmama abinci. Sannan aka fito da mu, lokacin idan ka gani ma ba za ka taɓa gane ni ba saboda dukan mutuwar da aka min. Kaina ya sake wani irin kumbura, ko iya buɗe idanuwa na ma bana yi, sai da wata police ta ce ɗaya daga cikin ɓarayin ya riƙo hannuwana tun da shi da ɗan sauransa. Kai tsaye kotu aka wuce da mu, a kotu ma babu wata hujja da ta nuna ni ba 'yar fashi da makami ba ce. Ni kaina bana da evidence ɗin da zan kare kaina a gaban magistrate. Tunda wuya ta sa ma na amsa laifina da kaina a tun farko. Ba tare da wani ɓata lokaci ba kotu ta zartar da hukunci bisa ga laifin da wasu suka aikata, har da kuma ni a cikin wa'anda aka yanke ma hukunci. Amma saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma kamar yadda na gaya muku, littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ne naku Abubakar Sadiq Namiji wan ɗan Tarawa nake karanto muku shi kamar yadda Aisha ɗin da ta rubuta, Aisha A. Bagudo ta jihar Kebbi kenan, Kebbin Najeriya. A to ma saurare, kamar yadda nake sanar da ku, a yanayin sanar da ku da nake, wata baiwar Allah ce ta ɗauki labarin, ta ɗauki nauyin labarin mai suna Maryam Muktar. A littafin da a kai mu wuce kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. A hankali na dinga maimaita abin da na ji magistrate ɗin ta zartar a kanmu. Ina wani irin kuka mai cin rai da ban tausayi. Bisa ƙwaƙƙwaran bincike ma da kotu ta yi akan waɗannan 'yan fashi da makamin, kotu ta yanke musu hukuncin zama a gidan yari na tsawon shekara 3 tare da aikin wahala mai tsanani. Sannan kuma lokaci zuwa lokaci za a dinga kawo su kotu, idan kuma ba su gamsu da shari'ar ba za su iya ɗaukar lauya domin ɗaukaka ƙara. Court. Mai shari'a ta karasa faɗar haka tana mai miƙewa tsaye tare da gyara zaman rigar jikinta, ta juya ta biyo ta ƙaramar ƙofa zuwa cikin ofis ɗinta. Ai ganin hakan da na yi da kuma yadda gandurobas suka yi ca a kanmu tare da zagaye mu tamkar ma za mu gudu ya sake firgita ni. Na ɗaura hannuwana duka bisa kaina ina kururuwar kuka da iyakacin ƙarfina, ina furta ni ba 'yar fashi da makami ba ce, don Allah mai shari'a ki taimaka wa rayuwata, ni marainiya ce, bana da kowa sai mahaifiyata. Sannan na juya inda 'yan fashin ke tsaye kusa da ni na ce ku tausaya ku faɗa wa kotu gaskiyar lamari, bana cikin ku, kar ku yi sanadiyyar shiga ta gidan yari. Idan hakan ya kasance zan tabbata ina muku addu'ar mugun alkaba'i, dukkanin shafukan rayuwata zan ƙare ta ne a muku addu'an mummuna. Tafiya muke a tsakiyar gandurobobi waɗanda ma suka zagaye mu, kowanne mu hannunsa ɗaure da handcuff. Duk cikin ɓarayin nan babu wanda ma ya shiga tashin hankali kamar ni, shi yasa ma mutane da yawa ma suka dinga tausaya min da jimamin gani na cikin su. Tausayi na nake hangowa a cikin idanuwan mutane, suna taya ni kuka tare da gaskata maganganuna, yayin da wasu suke ganin tamkar ma ƙarya nake, ni ɗin abokiyar alaƙar su ce. Har ma muka sauko zuwa farfajiyar Samuel Ilori Court da ke da kusanci da Agege Local Government. Kuka nake da sambatu iri-iri, wata maganar ma ban san lokacin da suke fitowa daga cikin bakina ba. Ai gama isowar mu farfajiyar kotun ke da wuya, 'yan jarida suka yi kanmu da tambayoyi iri da iri, yayin da lauya suka dinga ƙoƙarin kawo mana ziyara don son taimaka mana idan ma ba mu yarda da hukunci da mai shari'a ta zartar mana ba. Muna iya ɗaukaka ƙara kamar yadda magistrate ɗin ta faɗa. Ina buƙatar ɗaukaka ƙara, amma wa zai taimaka min? Wa zai tsaya min? Bayan motar da za ta kai mu gidan yari aka buɗe tare da bamu umarnin shiga cikinta. Nan fa hankalina ya sake ƙololuwar gurin tashi, kukana ya sake tsananta, hankalina ya yi mugu mugun tashi. Na zube a ƙasa ina birgima da ihu, wayyo Allah na, na shiga uku, ku taimaka wa rayuwata, ku taimaka wa rayuwar marainiyar Allah, ku gaya musu gaskiya bana cikin ku, kar ku ɗauki haƙƙina. Na zura zan kwasa a guje, ganduroba da police suka yi kaina muna muzurai da ihu kiran he don't move to anywhere, tare da saita ni da gindin bindiga.
Hankalina a tashi nake kuka mai hargitsa ƙwaƙwalwata, wanda gaba ɗaya ma zuwa lokacin na ma gama fita hayyacina sosai nake kuka ina zunduma ihu. Zaman dirshan ne a gurin ina ci gaba da ihu tare da ɗibar ƙasa ina watsawa kaina. Ga sanan ku tambaye su, ba su san ni ba, ban san su ba, wallahi babu abin da ya haɗa mu. Hasali ma ban taɓa ganin su ba a iya tsawon rayuwata. Me ne muku kuka min sharri? Me ne muku kuka zaɓi ku gallaza wa rayuwata? Na rarrafa na isa zuwa inda suke tsaye a bakin motar Black Maria. Suna kallo na, na durƙusa bisa gwiwoyina ina kuka ina roƙon su da su gaya wa kotu gaskiya, kar su bari a tafi da ni. Cikin wata iriyar murya da ban taɓa jin irin ta ba na ji an buga min razananniyar tsawa wanda ya sa hantar ciki na kaɗawa. Ba tare da na ci gaba da roƙon su ba na miƙe zumbur tsaye ina mazurai da idanuwa na. Tarin police da gandurobas ke tsaye bisa kaina, umarnin shiga cikin mota aka ba mu tare da sake saka mu a tsakiya. Haka ina ji ina gani na shiga motar zuwa Kirikiri prison. Zuciyata tamkar ma za ta tarwatse. Muna isa gandurobas sama da 20 suka zagaye mu suna kallon mu one by one. Ni ma kallon su nake da kallon ko ina a gurin. Bills ne jere a gurin sama da guda 10, kowanne a jikinsa an rubuta number tamkar ma yadda ake rubuta number a jikin gida. Akwai prison na kidnappers, akwai na masu satar yara da cin naman mutum, akwai na masu 419 tare dai da 'yan ƙungiyar haya da wasu ƙungiya kilis. Bakin wani tafkeken gate aka nufa da mu wanda ma ake ajiye ƙananuwan 'yan fashi da makami. Ina kallo aka buɗe ɗan ƙaramin gate ɗin, mu kuma aka saka mu muka bi layi ana tambayar sunan mu ɗaya bayan ɗaya tare da miƙa wa kowannen mu ɗan ƙaramin plate na cin abinci. Ni kuma ƙin amsan plate ɗin na yi saboda tashin hankalin da nake ciki ya ma girmi wani abinci. Ba su wani damu da rashin amsar plate ɗin da na yi ba, sai ma muryar ɗaya daga cikin ɗan fashin da na ji ya ce, Dama kin amshi plate ɗin wataƙila ma zai miki amfani a gaba. A take a nan na soma amsar sakamakon abun da na shuka wa rayuwata a sanadiyan taimakawa Abdulkabir da na yi, domin wata uwar ashariya na lailayo da yaren Yarbanci na maka masa ina hargagi tamkar wata zankaɗaɗɗiya. Ana gama rubuta sunayenmu da kotu ta bayar a rubuce, na ga an raba mu da 'yan fashi sun bi ta wata hanya daban, ni ma wata hanyar daban aka nuna min. Ashe ba guri ɗaya za a ajiye mu ba, hakan na nufin gurin mata daban, haka ma na maza daban. A gidan yari kuwa ihu nake ina kuka ina cewa sun cuce ni, sun ci amana ta, ban san su ba, suka min sharrin fashi da makami, sun yi sanadiyan saka rayuwata a cikin uƙuba da taskun rayuwa, tare da zama silar raba ni da mahaifiyata da ma duk wanda na saba da shi. Cikin kuka na ce, wallahi wallahi kotu, laifin da kuka aikata min kaɗai ya rage muku ku shiga aljanna, ba zan taɓa yafe muku ba ko shi kaɗai ne. Zan tabbata ina muku mummunar addu'a da jafa'i iri-iri a iya tsawon rayuwata. Can kuma na dawo nadamar abin da na aikata wa rayuwata, kaina na dinga bugawa a bango ɗaki ina ta ihu, me yasa na sadaukar da farin ciki na akan mutumin da bai ma san da zamana a duniya ba? Me yasa? Me ya kai ni? Wani tsautsayi ne ya ɗauke ni ya kai ni wannan wuri? Me yasa? Me yasa kika aikata haka Su'ad? Me yasa baki ɗauki shawarar Ore ba? Kika ki bin shawarar ta, kika biye wa son zuciya, kika aikata tsafi. Tsafi fa kika yi da iliminki da komai, bayan kin san yin haka shirka ne mai girma. Wayyo Allah na, me yasa ma na aikata shirka? Haƙiƙa Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin idanuwa na a ciki yana cewa a cikin idanuwa littafinsa mai tsarki, haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa shi da komai a gurin bauta. To me yasa na biye wa son zuciyata na aikata haka? Me dalili? Me kuma riba na? Gashi nan ai tun yanzu ma na soma amsar sakamakon abin da na aikata wa rayuwata. Yau zan yi bacci a cikin gidan yari. Na juya ina kallon mutane na ɗakin ina wani irin ihu. Na cuci kaina, na aikata shirka da ilimina bayan na san Allah ya haramta. Allah ya haramta haɗa waninsa da shi a gurin bauta. Yanzu meye makomata da makomar abin da na aikata wa rayuwata? Cikin haka na ji an dafa kafaɗata ta bayana. Ki yi haƙuri, ki yi wa kanki addu'ar samun mafita a rayuwarki ta yadda ma za ki ramuwar gayya ga waɗanda ma suka tsunduma rayuwarki cikin matsala.
Ban kula ta ba, sai ma ihun da nake tare da yarfa hannuwana ina wani irin kuka. Ban ankara ba na ji saukar hannu bisa kuncina, ana share min hawaye tare da rungume ni ana dukan bayana alamar rarrashi. Fige-fige na soma yi ina ƙoƙarin rarraba jikina da nata, ina sake sakin wani sabon kuka kafin daga baya dai na sulale ƙasa na soma jan gashin kaina ina zuba sambatu iri-iri ina furta na aikata shirka da ilimina akan mutumin da bai ma san da zamana a rayuwa ba, gashi zan ɓata shekara 3 a gidan yari. Ruwa ne a roba na ga yarinyar nan ta ɗauko ta shiga bulbula min tun daga kaina har zuwa jikina, sannan ta kafa min sauran a bakina. Ki sha ko za ki rage wa kanki raɗaɗin da kike ji. Dole na buɗe bakina na soma sha saboda yadda ta riƙe kaina da hannuwanta, ga robar ruwan a bakina. Bayan na gama sha na sauke nauyin ajiyar zuciya ba tare da na shirya ba hakan, sa'annan na ci gaba da kukana mai ratsa zuciya. Sautin muryar yarinyar na ji ta doki dodon kunnuwana, wacce a girme ma ba za ta girme ni ba, za mu iya yin sa'anni da ita. Sunana Ganiya, kefa? Na yi mata banza, hawayen idanuwa na sake gangarowa. A maganganunki na tsinci wasu abubuwa game da abin da ya faru da ke a cikin rayuwa. Amma tun da kika tsinci kanki a cikin gidan nan, haƙuri ya zame miki dole ba sai kin so ba. Ki yi haƙuri ki cire wannan damuwar da nake gani a tattare da ke. Idanuwana ne ya sake cikowa da wasu sabbin hawaye. Ni nan da kike gani na yi, ni nan da kika gan mu. Ta yi magana tana nuna sauran mutane da ke zaune a cikin ɗaki. Riƙaƙƙun 'yan fashi da makami ne, babu garuruwa da dama da ba mu je muka yi fashi ba. Satar da muka yi last a Murtala International Airport last year January kenan ita ce sanadiyar zaman mu a nan har tsawon shekaru 5 kotu ta yanke mana. Yanzu haka mun ci 2 saura 3. Ke ma 'yar fashi da makami ce ko? Ta jeho min tambayar tana duba na. Na ɗago da kumburarrun idanuwa na da ƙyar na sauke su bisa fuskarta, sannan na girgiza mata kai alamun a'a. Me kika yi to aka kawo ki ɓangaren 'yan fashi? Sharri aka min, na yi maganar ne hawaye na gangarowa bisa kuncina. Duk yadda Ganiya ta so ta ji abin da ya kawo ni prison, na ƙi yadda na gaya mata komai. Na tsaya ne akan sharri kawai aka min. Haka ta haƙura ta bani ta ci gaba da rarrashina tana bani baki akan na daina kuka, na shirya ɗaukar fansa ga waɗanda suka min wannan sharri. Ranar yadda na ga dare jama'a haka na ga rana, na kasa runtsawa, duk inda na juya fuskar mahaifiyata kawai da na Abdulkabir nake gani. Zama na a prison zama ne wanda na yi shi cike da matsananciyar kunci da baƙin ciki tare da tausayin mahaifiyata. Sannan tun washe garin ranar da aka kawo ni aka bani aiki bayan bulala 50 da aka mun, wanda ma ka'idar prison ɗin kenan, kullum garin Allah ya waye sai an yi duk wanda ma ya kwana ya tashi a gidan bulala 50 tare da aikin wahala. Watan mu 3 a prison aka sake ɗibar mu zuwa Samuel Ilori Court. Kafin shari'a ta zo kanmu sai da aka yi kes ya fi guda 10 sannan aka zo kanmu. Ko ranar ma na ci kuka tamkar raina zai bar gangar jikina, sai zare idanuwa nake na ga ko zan ga wanda na sani. Bayanin kes ɗinmu da dai aka sake maimaitawa da sake jaddada mana zaman mu gidan yari har na tsawon shekaru 3. Kamar zuwan mu na farko, a tsakanin gandurobobi muke, muna tafiya a hankali. Wannan karan a yadda nake kallon fuskokin 'yan fashin nan ya sake tsorata ni, na fidda rai ma da tsammanin ma kuɓuta daga tarkonsu. A hankali muke ɗaga ƙafafuwanmu domin sauka ƙasa inda motar Black Maria ke zaman jiran mu. Kawai dai na ga ɗaya daga cikin 'yan fashin nan ya arta a matsayin zai gudu, yana sauka a kan step ai take aka ihu da kururuwa ya cika ko'ina a kotu. 'Yan sanda da ke kai kawo a surrounding ɗin gurin suka mimmiƙe tsaye tare da rufe kowace hanya da ke cikin kotu. Ai ɓarawon na gama saukowa ƙasa ya ga an kulle ko'ina, an yi surrounding gurin, bai tsaya wata wata ba, kai tsaye ya nufi katangar kamfani ɗin Guinness da ke manne da katangar kotu ya haura. Ai nan police suka bi shi a guje, wasu suka zagaya suka shiga cikin kamfani. Cikin mintuna 10 sai gashi sun kamo shi dai, sai dai kan ya ci uwar duka har ma baya iya daga kafafuwansa, ga jini da ya rufe kanshi yana tsiyaya. Cell ɗin da ke cikin kotu aka wuce da shi, ni kuma aka haɗa ni da police saboda sai yamma za mu koma prison. A nan za mu yini tun ma abincin daren jiya ne a cikina, gashi kuma idan ma baka nan baka da abinci, kuma ko an san kotu ne Za a je ba za a je maka kai ba. Sannan a kotun ma ba abinci za ka ci ba. Aƙalla duk bayan wata 3 sai mun ziyarci kotu, gashi dai har na kai tsawon shekara ɗaya a cikinta. In muna nan a shekara ta biyu, mahaifiyata bata san ma inda nake ba a rayuwa. Ana gobe za mu je kotu muke zantawa a tsakanin 'yan ɗakinmu da maƙotanmu na ɗakinmu, inda ma akwai waɗanda da gobe idan mun je kotu ba za su dawo cikinmu ba, kasancewar wa'adinsu ya cika. Nan duk wani mai sakamako tsakanin duk wani mai saƙo a tsakaninmu ya ba su zuwa ga danginsa, ciki kuwa har da ni da na bawa Buki saƙona zuwa ga Ore aminiyata. Daren ranar kam na yi kuka sosai, ina ji ina ma ni ce zan bar gidan yarin. Su kuwa tsabar rashin jin magana irin tasu da taurin kai, cewa ma suka yi dama an bar su, dama an bar su sun ci gaba da zaman su. Menene ma babu a cikin gidan yari? Duk fa abin da muke so shi muke yi, babu watsi, babu matsi ko takura. Muna waya, muna shaye-shayen mu yadda ran mu ke so. To ma meye kuma ya saura a rayuwa? Ni kam cewa ne har duniya ta naɗe ba zan taɓa zama zaɓar ma kaina zaman cikin gidan yari ba. Kai ko ma abin da zai sa na sake dawowa gidan yari ma ba zan aikata ba. Dariya suka kwashe min da shi suna nuna ni da hannuwansu. Daren ranar kasa rintsawa ne, ina ji kamar ma ni ce zan bar gidan. Mun je kotu a wannan karan har da su Ganiya, wanda shari'ar mu ta zo daidai da tasu. Bayan an gama gabatar da shari'a su aka shiga tamu, wacce ma babu wani ci gaba a cikin shari'ar tamu sai baƙin ciki tare da ba da kwanan wata da zuwa kotu bisa ƙa'ida. Mai shari'a ta miƙe bayan ta gama watsa mana tsadaddun turancinta, muka fito daga cikin kotu zuwa harabar kotu inda dandazon mutane suke. Wasu a zaune, wasu a tsaye, kowa ka gani a gurin sha'anin gabansa yake, yayin da wasu kana kallon su ka san ma cikin tashin hankali suke, don za ka ga har kuka suke saboda masifar tashin hankali da ke a cikin kotu. Muna zaune inda aka saba barin mu a duk sanda ma muka zo kotu. Zaman da na saka masa suna da jiran tsammani. Muna kallon 'yan uwansu Buki suka ƙaraso gare su suka rurrungume shi suna murna an sako su. A lokacin babu abin da ya zo raina kamar umma na, ita kaɗai nake so da kwaɗayin sanyawa a cikin ƙwayar idanuwana. Don gabaki ɗaya tashin hankalin da nake ciki yasa na tattara soyayyar Abdulkabir na ajiye ta a gefe. Na fi jin tausayin mahaifiyata da halin da take a ciki a rashina, domin dai na san tana can cikin tashin hankali rashina har na tsawon lokaci. Ba a cika wata 2 ba da tafiyar su Buki, ina zaune na ji ganduroba na kirana. Na miƙe cike da mamaki, domin dai duk lokacin shine karo na farko ma da na ji ana bin sunana da sunan an zo nema na. A hankali jikina a sanye na bi bayansa har zuwa cikin wani ofis. Ore na gani zaune, tana gani na ta miƙe tsaye, jikinta na kirma, ni kuma sai hawaye shar. Ta ƙaraso gare ni ta rungume ni, jikinta tana kuka. Ashe da gaske ne Su'ad kina prison? Cikin kuka na ce gaske ne Ore, gani kuwa a gabanki a cikinsa. Ya umma, ya umman Su'ad take? Na yi mata tambayar ina ƙoƙarin barin gangar jikinta domin dai son sanin halin da mahaifiyata take a ciki. Tana lafiya ko? Ko yanzu ma kafin na zo sai da na biya gurinta kuma na sanar mata da gurinki zan zo, har ma ta addu'ar Allah ya sa ba ke ɗin bace a prison kamar yadda dai saƙo ya zo mana. Wasu zafafan hawaye suka sake zubo min. Na runtse idanuwana domin dai rasa abin da zan ce. Garin yaya Sa'ad? Garin yaya kika tsinci kanki cikin halin robbery? Ƙaddara Ore, ƙaddara ce sillar maida ni haka, kuma kin gaya min gaskiya na ƙi ji. Ashe shafukan rayuwata suna tattare da ƙaddarori da ban san su ba. Da na san haka zan tsinci rayuwata da na ɗauki shawarar ki. Kin gani gani nan dai a cikin prison da sunan ma robbery akan soyayyar Abdulkabir. Na zo wai ake tuhumata da robbery. Minti 15 aka ba mu muka gana da ita, ga su dai har sun gama cika ba tare da hirar mu ta yi tsawo ba, domin dai har ma gandiroba ya ƙaraso bisa kanmu ya tsaya yana bani umarnin komawa ciki, ita ma yana bata umarnin ta wuce. Ina kallo ta ciro kuɗi aƙalla za su kai 5,000 ta miƙa min, na girgiza mata kai. Ki bar kuɗin Ore, ba sa da wani amfani a gare ni. Hannuna ta janyo ta tura kuɗin a ciki ta rufe. Ki amsa, za su miki amfani. Ta juya tana kuka kafin nan ne hanzari har ma ta bar gurin. Nan ni ma fa na fashe da wani gigitaccen kuka. Ganduroba ya matso inda nake tsaye tare da miƙa min tafin hannunsa alamar ma na bashi kuɗin. Take babu musu na miƙa masa, na soma ɗaga ƙafafuwana zuwa ɗakin da ke cikin Tun da Ore ta tabbatar ma da Umma a halin da nake ciki, ta tashi hankalinta, ta yi kuka sosai har kukan ma ya janyo mata ciwo mai tsanani. A yadda Oren ta sanar min a wani zuwa da ta yi gurina, zanga-zangar Umma na ta shiga na neman yadda za ta fitar da ni daga prison. Duk kuɗaɗen gidan hayar gado na wanda ma mahaifina ya bar min, babu wanda ma bata amsa ba domin dai buƙatar da a fidda ni, amma babu biyan buƙata. Lauyar sai dai su amshe mata kuɗi su dinga mata yawo da hankali tare da saka mata rana. A haka dai zuwan da Ore ta yi gurina take gaya min yadda abubuwan ke tafiya. Na ce ta gaya mata ta bar asarar kuɗinta ta ajiye, wataƙila ma gaba ɗaya gaba sa mana amfani. Ta min addu'a kawai domin shine na fi buƙata daga gare ta a halin da nake ciki yanzu. Na ƙara da ce mata ta duba jakar school ɗina, akwai wani diary ciki, duk randa ma za ta sake zuwa ta zo min da shi. Duk sati ɗaya bata cika ba ta sake kawo min ziyara, ta zo min da littafin sirrin Abdulkabir. Ciki na duba na ga cikakken adres ɗinsa da na bata, na ce ta binciko min komai a kansa da halin da yake ciki. Kullum da tunanin mutum biyu nake kwana nake tashi a rayuwata, mahaifiyata da Abdulkabir burin raina, yayin da kullum kwanan duniya zazzafar ƙaunarsa ke sake wanzuwa a cikin zuciyata. Duk sanda Ore ta kawo min ziyara sai na tambaye ta lafiyar mutum biyu, mahaifiyata da lafiyar Abdulkabir ɗina, ta ce min duk suna lafiya. Haka nan ke ɗan kwantar min da hankali a rayuwa. Lokacin da nake cika shekara 2 cif na gawurta a cikin prison har na zama shugaban su ganiya gurin shaye-shaye da harkar dabanci. Babu wanda ke kawo min rainin wayo, wani irin ƙarfi nake ji a jikina kamar shari'a. Bana jin tsoron kowa, duk girman ka sai na taka ka. Wanda lokacin har gasar faɗa muke a tsakaninmu kuma ni ce nake lashewa. Ni kaina idan ina yin wasu abubuwa mamakin kaina nake. Na sha sigari, na sha wiwi, na sha taba, na sha duk abin da na ga dama a cikin prison muke samu. Wani lokacin ma ganiya kan bani shawara me zai hana ma idan ma mun fito daga prison na yi join ɗinsu cikin harkar fashi. Sai dai na kalle ta kawai na yi dariya. Rayuwar cikin prison a gurina babu daɗi saɓanin gurin su ganiya da gang ɗinta, domin dai su sun maida gidan tamkar ma gidansu saboda yawan kawo su da ake yi kullum. Don wannan zuwan nasu ba shine zuwan su na farko ba, kuma ba shine na biyu ba, kuma ba shine na uku ba. Sun saba zama, ko in ce sun sha zama a gidan yari. Muna samun abinci amma fa ba isasshe ba, dan dai wanda ma ake ba mu baya wani isar mu. Abinci ne dai gashi nan dai kamar loma a cikin plate, gashi dai always beans ne. Sannan ana yawan kawo mana ziyara lokaci zuwa lokaci, ba laifi. Akwai malamin da ya taɓa zuwa kawo mana ziyara, ya ganni ina ɗan shan tabar wiwi, hankalinsa ya yi mugu mugun tashi, ya shiga min wa'azi tare da jami'in ayoyin Alkur'ani mai girma. Abin da ya bashi mamaki bai wuce ma yadda duk ayar da ya ja zan amshe na ƙarashe. Ya daɗe tsaye yana kallo na, sannan ya shiga tambayan dalilin zuwa na gidan yari. Kai tsaye na ce masa ƙazafin sata aka min ba tare da na san yadda ake yin ta ba. Nan shi ma ya ce zai yi iyakacin bakin ƙoƙarinsa gurin ya fitar da ni daga prison. Da zai tafi na ce masa ya taimaka idan dai zai sake dawowa ya zo mana da kayan abinci, saboda da yawa daga cikinmu suna son yin azumi amma rashin wadataccen abinci ke hana su yi. Na gaya masa hakan ne saboda a lokacin watan azumi ya karato, kuma duk dai lokacin azumi ina ganin yadda suke wahala, daga ƙarshe dai ajiye azumin suke. Ya tabbatar min da zai iya bakin ƙoƙarinsa da yardan Allah. Zancen taimakon abinci kam ya tabbatar min zai yi bakin ƙoƙarinsa ganin an samu na kayan abinci iri-iri. Ba prison ɗin da nake ba, hatta ma na gefen mu sun ci albarkaci na. Zancen taimaka min kuma da malamin nan ya ce zai yi ne ya sha ruwa, domin dai shi kansa babu irin shige-shige da fice-ficen da bai yi ba ganin na fito, amma fa abun ya gagara. Don haka na ɗauka shi ma rashin fitowata wata ƙaddara ce ta daban, sakamako ce a gare ni na saɓa wa umarnin mahaliccina da nake yi. A kwana a tashi babu wuya har ƙa'idan da kotu ta bani ta cika. Na fito tare da su ganiya muna murna, wanda ni dai duk na fi su murna. Akan hanyar mu daga Kirikiri, ko Kirikiri ne zuwa Oshodi muke ba wa juna adireshin gidajenmu, sannan na tabbatar musu matsawar ma ba su bar harkar fashi da makami ba, to dai kar su yi kuskuren tunkaran ma inda nake, su ma mance da mun san juna. Ganiya ta tabbatar min da sun daina, ba za su sake aikata hakan ba. A daidai under bridge ɗin Oshodi muka rabu da junanmu, na shiga motar mai zuwa Ikeja, su kuma suka shiga mota mai zuwa Mushin Olosha.
Ina fitowa daga prison na soma ƙoƙarin haɗuwa da Abdulkabir ɗina. Kwatsam Ore take sanar min ai aure zai yi, abin da ya sa ma bata sanar min ba tun ina prison ba ta son na shiga damuwa akan wanda nake ciki. To tun da dai daga wannan ranar da Ore ta sanar min na soma nemo hanyar da zan bi, ganin ni kaɗai ba zan iya ba. Yasa na nemi taimakon Ganiya, na ce ina son ta bani goyon baya, akwai aikin da za su taya ni. Dukkaninsu daga ita har Ore babu wanda na gaya wa abin da na yi wa AK ta wajen nemo masa lafiyar jikinsa saboda sharaɗin Alhaji Tafa da ya gindaya min. Aiko Ganiya ta tattaro min duk wasu gang ɗin 'yan iska da ke Munshi Olosha, muka shiga aikin neman yadda zan raba shi da Zee tare da karuwarsa Onye. Kai, har na manta da Onye fa. Gama ba da labarin take da wuya Sa'ad ta miƙe tsaye domin dai isa inda umman ke zaune, tamkar ma an dasa ta a gurin gaba ɗaya ta dawo mutum mutumi a gurin. A zaune take tana kuka tana al'ajabin abun da Sa'adin ta aikata a rayuwarta. Ai ko tafiya ɗaya biyu ta yi sai lu ta zube ƙasa ta soma rawar jiki irin na masu cutar farfaɗiya tare da shure-shure, kumfa na fita daga cikin bakinta. Umma ta zabura ta miƙe ta yi kanta za ta kai hannuwanta, Amin ta yi saurin dakatar da ita da sauran mutane da ke ƙoƙarin kai hannunsu jikinsu a sannan cikin rawar jiki ta nufi ɗakinta, shi ma da ta nufi ɗakinta, shi ma Daɗi ya nufi ɗakin cikin ɗakinsa. Maganin da suke yi wa Abdulkabir amfani da shi ne suka ɗauka cikin sauri suka dawo falon suka shiga rige-rigen yi mata amfani da maganin. Lokacin AKG yayi kamar ma ƙasa ya tsage ya nutse ciki ya huta da kunya tare da ganin wannan tashin hankali da ke faruwa a gabansa. Wani iri ya dinga ji a jikinsa lokacin da yake kallon su a cikin yanayin cutar farfaɗiya. Yanzu haka yake kasancewa a duk sanda ma wannan ɗan iskan ciwon ya tasar masa. Ya yi wa kanshi tambayar yana takaicin ciwon. Sauran mutane da suke gurin tsaye suke kan Sa'ad suna karanto mata addu'o'i. Sai da ta ɗauki sama da awa ɗaya tana shure-shure sannan ta farfaɗo bakinta ɗauke da addu'a da ta ji mutane na karanto mata. Sannan ta fashe da wani irin gigitaccen kuka kafin ummanta ta ƙarasa gare ta, har Amin ta riga ta tare da kamo ta zuwa jikinta tana shafa bayanta, sannan ta nufi kan kujera ta zauna tare da ita, ta kwantar da kanta bisa cinyoyinta tana kuka mai cike da tausayawa rayuwarta. A hankali Amin ta ɗaura hannuwanta bisa sumar kanta tana shafawa tana sake zubda hawayenta. Tsawon mintuna 15 Sa'ad tana kwance bisa cinyar Ammi tana jin wani irin farin ciki from nowhere yana bin gangar jikinta, kana tana yunƙura ta miƙe jikinta tamkar ma ba nata ba. Ta zauna tana duban dukkanin mutanen da ke a falon one by one. Lokacin da ta gama farfaɗowa, kwamishina ya dube ta ya ce, "Kin yi ganganci akan mutumin da bai ce yana son ki ba, kika tashi kika je har wata uwa duniya nema masa maganin cutar farfaɗiya, sanadiyarsa kika tsinci kanki a fursuna har ma na tsawon shekara 3, bayan shi yana da ma wacce ma yake so har ma sun kusan yin aure. Amma kin san kin tafka babban kuskure a rayuwarki ko?" Cikin tashin hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Eh, amma dole sai aure ni, na yadda na zo na zamto ko ta biyu ce." Ɓangaren AK kuwa shiru ya yi tare da zabga uban tagumi yana kallon su domin dai rasa ma abin da zai ce mata yayi. Shi fa a yadda yake ji ko me za a yi ba zai iya auren ta ba saboda baya jin son ta ko ɗigo. A halin yanzu zuciyarsa Zee kawai take matsananciyar so, amma saboda abin da ta yi masa ba zai iya kallon tsabar idanuwanta a yanzu ya ce baya son ta ba. A hankali muryarsa a tsanake ta fito gurin cewa, "Na ji dukkanin bayaninki kuma na gode sosai bisa kasadar sai da rayuwarki da kika yi a kaina. Amma abin da nake so da ke shine," ku masu saurare ne zan ce ku yi haƙuri ku ji me zai faɗa a littafi na gaba, ba wai ni shine zai faɗa mata ba. Saboda haka duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kamar yadda na sanar da ku insha Allah tare suke da a wani gaban kenan da wannan ɗin. Sannan ƙofa a buɗe yake ga duk masu ƙoƙarin taimakawa. Ya kamata ku yi bakin ƙoƙarin ku ganin kuna taimakawa a wancan gidan. A don wancan gidan gida ne na mutane da yawa kuma gida ne da yake juya mutane da yawa. Ina nufin manyana kuma manyan mu baki ɗaya. Ku rinƙa yin duba da yanayin yadda rayuwa take tafiya. Kada ku bari wani dan sanadiyan wani yakan iya shiga cikin wani tasku na rayuwa. A tsawaita bincike har a gane in har baka da laifi kada a bari ka zauna a wancan gidan dan bai da amfani kwata-kwata, ina nufin prison. In dai kina da hanya kuma kina da ƙarfi Allah ya baki, to ki ƙoƙari ki gani wurin ganin kin kai.
Allah ka ciyar da ciyarwa fa ba ƙaramin lada ake samu ba. To ma bayan ciyarwan ma fa, nema ma mutum 'yanci kai kamar 'yantawa ne fa in har ka ƙwato mutum daga nan. Dan wallahi wani akan 10,000 to baka san bai da ɗan uwa, bai da kowa, kuma dai babu mai biya mishi. Haka nan ana je ana gani ba za a iya ba, haka nan za a kai shi je zaman wannan 10,000. Fi sabilillah, irin wannan rayuwa, Allah Ubangiji ka rufa mana asiri, Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka tsare mana imanin mu ya Allah Ubangiji.